أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shehanai da malamai da sharifai da 'yan uwa ƙananan almajirai irina, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, 'yan uwa, yau na zo mana da katimin wato musamman hatimi ne da na zuba shi na wato adadin wato waniltu Allahu sau Allahu kenan. Kuma iya hatimin ake aiki da shi banda lambobin gefe-gefe da na sassaka, saboda su na saka su ne saboda idan da ka ƙirga hatimin kowane wato kusurwa wannan adadi zai baka, kowane kusurwa wannan adadi zai baka. To na saka su ne domin mutane su gane. To a taƙaice dai aiki da na fitar da shi wanda yake yi, shi ne aikin samun wato samarwa bigire sa'idanci. A misali, gun da kake zama ko shago ne ko gida ko wajen aikinka bai da cikakken wato sa'idanci ko mustajaba a wajen ko tsarkin waje. To idan aka rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya da miski da zafaran da ma'uwardi, aka yi laya aka ajiye a wajen ko aka rataya, in sha Allahu wajen zai zama yana da wato abin da ake cewa ƙarfi da kuma a turance dai ana cewa wajen zai zama yana da magic energy kenan zan ce. Yana da energy sannan zai zama in sha Allahu duk abun da za a yi a wurin to zai a samu yanda ake wato buƙata 100%. Saboda sau da dama 'yan uwa almajirai akwai wurare da ake zama a yi ayyuka, musamman ɗakin aiki. Sai ga ana ta aiki, ana ta aiki, babu wani tsari da aka yi wa wajen. Alhali ko da bayan gida ne ana masa tsari. Idan muka duba bayin Allah za ga bayan gidansu suna masa tsari irin na Ayatul Kursiyu a sassaka layu da sauransu. Saboda tsari duk gun da kake zaune ko kake wani abu muhimmi a wajen, to yana da buƙata ka tsare wannan waje, ka tsare kanka, ka tsare wajen, ka kuma wato tsare duk gun da ma kake mu'amalanta kake kuma samun ƙaruwa da wannan waje, yana da kyau sosai. To wannan a taƙaice tsari ne na bigire da kuma samar da wato sa'idanci a wannan waje. Ko da na hisin waje ne, ko da ba a damu da wajen ba, ko da wajen bai da wani ɗaukaka, bai da wani muhimmanci a wurin mutane. To in sha Allahu aka saka wannan hatimi a wajen, a alfarman sunan Allah Allahu, a Ismul Jalala kenan, to za a samu wajen zai zama muhimmi akan kowane irin abu da za a yi a wajen kuma zai zama sa'idi biiznillahi ta'ala. Sannan haka ana iya rubutawa a ba wa wanda yake da raunin al'amura, yake da raunin al'amura baya iya yin abu in ya sa a gaba ko kuma duk abun da zai sa a gaba sai abun ya lalace, yana da raunin a tafiyar da lamurorinsa. To in aka ba shi wannan laya na hatimi ya sa a jiki in sha Allahu ta'ala, to wannan matsala da yake tattare da shi zai kau da yardan Allah ta'ala. Duk abun da ya sa a gaba zai yi ƙoƙari ya ga ya kai ƙarshe kuma zai ba wa duk wani abu da yake yi muhimmanci, sannan abun zai amfane sa 100%. Haka ma ga yara wayanda suke fama da taurin kai da abun da ya yi kama da haka.
Aka yi layan aka ɗaura musu, to lallai za a ga shiriya cikin gaggawa da kuma yin abubuwa muhimmai bi'iznillahi ta'ala. A nan za mu dakata, sai a yi sharing da liking da subscribing. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.